A satin nan an yawaita magana game da wata shubha da wani malami ya kawo akan hadisul ahad. Hadisul ahad su ne labarin ɗaiɗaikun mutane. Mutum ɗaya ya kawo labari, mutum biyu ya kawo labari, mutum uku, har mutum biyar, shida. Duk dai ga falasifa, philosophers, wannan sunansa khabarul ahad. Mutawatir shine abinda jama'a masu ɗimbin yawa suka rawaito. To daman su suna da wannan a tunaninsu. Falsafa sananna ce a duniya, kuma duk ƙasar da take ta yaɗo, Allah bai saukar da addini can ba, saboda addini bai ta yaɗo wannan falsafofin. Abubuwa ne da suka gina su da irin tunanin su, komi nasu shakka ne, ba su da yaƙini. Duk abin da baka yi taɓa shi da hannunka, a gurin su shakka ne. Shi yasa ana kiran su ashabu shukuk, ‘yan shakka. Akwai Jalinos, ya wallafa littafi sunansa Kitabu Shukuk, littafin shakkoki. Batlemus ya yi littafi irin wannan. Razi, wannan littafi na Batlemus an buga shi a Egypt, kana samun shi a intanet yanzu haka. Razi shi ma ya Kitabu Shukuk, wanda za ka ji mutane wadin Razi, Razi, sai ka ɗauka wani malamin suna ne, malamin falsafa ne. An yi shi daidai lokacin su Imamu Tabari, bayan wuce wasu Imamu Bukhari kalilan. Akwai Salih ibn Abdul Quddus, fitaccen mawaƙi ne, adibi, wanda kuma mu'tazili ne. Mu'tazila su ne suka ɗauko wannan ilmul kalam, suka ɗauko wannan falsafa, suka shigo da ita addinin musulunci. To wata rana ya yi rashin ɗansa ƙarami, kusa irin yaro ƙarami da shiga rai, yana cikin wannan damuwar da tashin hankali, sai manyan jigogin mu'tazila suka kawo masa ziyarar ta'aziyya, da Abul Hudhail al-Allaf da Ibrahim an-Nazzam. Sai suka isko yana cikin tsananin tashin hankali da damuwa. Abul Hudhail ya ce masa, ni ban ga dalilin wannan tashin hankali da kake ba, domin a gurin ka mutum kamar tsiro ne, zai fito ya girma ya mutu, wani ya sake fitowa. Sai ya ce, wallahi ba mutuwar sake damuna ba, na damu ne saboda bai karanta littafi na ba, Kitabu Shukuk. Shi ma yana da Kitabu Shukuk, Salih ibn Abdul Quddus. Ya ce wannan littafin in ka karanta shi, abinda bai faru ba za ka iya ɗauka ya faru, abinda ya faru za ka ɗauka bai faru ba. Sai Nazzam ya ce masa, to tun da haka ne, ka kaddara ya karanta littafin mana duk da bai karanta shi ba, kai shakka kan mutuwarsa duk da yake gashi ya mutu gabanka, ka ɗauka bai mutu ba. Kaga wata su kansu sun san shakkar da suke sawa wato ba gaskiya ce ba. To ita falsafa dama an gina ta akan komai a sa shakka a cikinsa. Fulanun minan nas, wani daga cikin mutane, ko wane ne cikin mutane, jinginuwarsa ga mahaifiyarsa yaƙini ne a wurin falsafa. Wanci ta haife shi yaƙin don mai don an gasar da aka haifo shi. Amma kowanda ana iya sa shakka a kansa, domin so nawa ne aka haifu asibiti aka yi canjan ɗa? Ka kenan ba 100% kake ɗan mahaifiyarka ba. Amma jinginuwarka ga mahaifinka, shi wannan daman shakka ce. Saboda mi? Eh, lalle an ɗaura aure, amma wa ya sani ko ta sulale ta bi dare wani lokaci ta je ta haɗu da wani namiji ya sadu da ita, shine cikin wannan mutum. Wannan fa ita ce falsafar musuluncin. Kowa zato ne. Saboda mi? Saboda ba mai sanin gaibi sai Allah, ba mai sanin da cikin zukata. Don haka duk da limamin unguwarku ko limamin garinku ko limamin haramin Makka, wurin falasifa musulunci sa ba tabbas bane. Ya dai faɗa a baki, amma shi ai mutum guda ne ya faɗa mana ko? Kuma ai akwai munafukai waɗanda duk abin da ake na musulunci ga zahiri suna yi, amma babu tabbas. To wannan shine suka ɗauko suka shigo da shi a addini, suka ce duk abin da ba yaƙini ba to ba a karɓa aƙida a cikinsa. Wannan shine ra'ayin Mu'tazila. Da abin ya ƙara faɗaɗa, sai suka fara shigowa da shi har cikin hukunce-hukunce na shari'a. Da abin da ya kamata mu sani, wannan matsala ta yaƙini da zato, qat'iyyud dilala, zanniyud dilala, babu ta cikin Qur'ani, babu ta cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma as-salafu salih, sahabbai da tabi'ai, ba su san da ita ba kwata-kwata, ba ta cikin maganganunsu. In ka lura, Alƙur'ani idan yana magana ka karɓi labari, ƙa'ida biyu ke baka: Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ya ku wanda suka imani, idan fasiki ya zo da labari ku bincika. Kaga kenan wanda ba fasiki ba ya zo da labari, me za mu yi? Mu gaskata. Idan fasikin ne ma, ba ci an kai ku ƙaryata shi ba, ci aka yi fatabayyanu, ku bincika, ku nemi bayani. Ai fasiki ma yana faɗin gaskiya, ko ba haka ba? In ka lura hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da ga cases na 'yan adam, na kisa, na waye, na sata, na saki, duk wani case da ya zo kotu, mi manzo Allah ce? Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Babu inda aka ce sai an samu mutawatir. Kolin inda shaida ta fi komai tsanani shine ga kazafi, mutum huɗu aka ce, mutum huɗu ba tawaturi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai Allah ya ko mana, kuma Allah na son mu gaskata shi. To ga falsafa baka gaskata mutum guda, don yana yiwa ya zan yaudarar ka ne, yana ya zan yayi kure, yana yiwa ya zan yayi kaza, yayi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki mutane ɗaiɗaiku su karantar da aƙida, su karantar da ibada, su karantar da addini. Ya aiki Ali ibn Abi Talib zuwa Bahrain, ya aiki Mu'az zuwa Yemen, ya aiki Mus'ab zuwa Madina, ya aiki Abu Musa zuwa wasu garuruwa, Imarat da sauransu. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke zato, wannan mutum guda a gaskata shi, haka ne ko ba haka ba? To in ka zo ka ce mana ba a gaskata na Aisha don ta rawaito hadisi ita kadai, ko ba a gaskata Abubakar Siddiq ya rawaito hadisi shi kadai, kana kan tafarkin musulunci ne ko kana kan tafarkin falsafa? Babu shakka falsafan nan ta kutso ta shigo cikin ilmomin addini, kuma malaman addini sun barta a ɓangaren usulul fiqh da ɓangaren hadisi. Malaman aqida ba su karɓar ta, ba su yadda da ita, amma don akwai inda za ta ɗanyi wani tasiri, ta wani amfani, amma inda illar take aikace suna kauce mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya huɗu ba, abin da ce liballigh shahidu minkum al-ghaib, wanda ya zo aka yi gaban sai faɗa ma wanda bai zo ba. A sai ka ce a'a, ni sai in na samu mutum 30 sun faɗa min sannan zan karɓa. Wannan matsala ce. A cikin Alƙur'ani, mutanen da kawai Allah ya nuna sun sa sharaɗin mutawatir su ne mushrikai. In huwa illa rajulun iftara ala Allah al-kadhiba wa ma nahnu lahu bimu'minin. Iftara ala Allah kadhiban wa ma nahnu lahu bimu'minin. Ai wani mutum ne shi kadai ya zo yayi ma Allah ƙarya, ba mu iya gaskata shi. Kaga kenan cewa sai an samu mutawatir tun asali a Qur'ani ba magana Allah bace, ba magana manzon Allah ba. Allah ta'ala na ce akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum. Wani abin mamaki ne ga mutane duk ma'aikon mutum guda a cikin su, an anzirin nasa, mun ce ya gargaɗi su, ce shi kadai ne ba su karɓa. Har cewa suke, don me da mala'ika ba zai rako shi ba, mu gansu su biyu, shi da mala'ika mana. Da abin da ke so mu fahimta, idan muka bi wannan ka'ida ta 'yan falsafa da ilmul kalam, addinin namu gaba ɗaya za mu rusa shi. Kar ka sa hadisi zuwa sahihi da da'ifi. Sahihi ya zan yana da mataki biyu, hasanun da sahihun. Da'ifi ya zan shi ma maratib ƙasa ƙasa har akai ga wanda za a. Wannan abu ne sananne a wurin malaman hadisi. Amma cewa hadisi mutawatir, to asali ba cikin ulumul hadisi yake ba, cikin falsafa aka ɗauko shi aka shigo da shi. Kuma idan yana da amfanin, to illar da yake da tafi amfani. Babban amfaninsa shine tattara ruwayoyin. Amma za ka isko duk yawan riwayoyin hadisi, ko sun kai 500, malamai sai sun kawo su duka, kuma sai sun criticizing kowace daga cikinsu. Shi yasa a wurin malaman hadisi akwai hadisan da mutawatirai ne, amma arbabul kalam ba su karɓar su. Saboda me? Saboda ba su yi daidai da tunaninsu da aƙida su da hankalinsu ba. Misali, hadisan sifofin Allah, kamar saukar Ubangiji, har a Ƙur'ani gashi wurare da yawa, tabbatuwar Allah a cikin al'arshi kai, Ar-Rahmanu ala al'arshi istawa, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, da sauransu. Hadisin saukar Allah ƙarshen dare don karɓar addu'a mutawatiri ne wurin malaman hadisi.
Amma arbabul kalam ba su karɓar shi, sau daman ba fannin su ba ne hadisin, shishigi ne kawai da kauɗi da shigo da abin da ba nasu ba a ciki. Hadisan ganin Allah ranar alkiyama, Mu'tazila sun karyata su. Hadisan saukowar Annabi Isa mutawatirai ne. Hadisan bayyana Dajjal, hadisan azabar kabari, duk waɗannan mutawatirai ne a gurin malama hadisi, sun zo hanyoyi ba iyaka kuma ingantattu ne, amma yan bid'a ba su karɓar su. To zaka isko babu wanda yake kan wata bid'a wanda ba ta farke sunna ba face sai yana tabannin wannan cewa hadisi zato ne. Don me? Don akwai hadisai masu ɗimbiya wanda bai iya karɓar su. Al-Imam Zahabi cikin Siyar A'lam an-Nubala akwai inda ya kawo magana wani mutum da ya ce wallahi dai inda dai wasu hadisai guda huɗu na inda Ahlus Sunna sun bar su, sai ce haka su ma Khawarij za su ce inda mun bar wasu hadisan, su ma Qadariya za su ce inda mun bar wasu hadisan. Ce to Ahlus Sunna babu hadisin da ba su aiki da shi matuƙar ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da zai fi komi baka mamaki shine su yi da'awa cewa wai duk malamai sun haɗu akan cewa khabarul ahad la yufidul ilm. Wannan kuma ƙarya ne wallahi. Imamu Malik, Imamu Shafi'i, jama'ar Abu Hanifa, Dawud ibn Ali, Ibn Hazm, Al-Hussein ibn Ali Al-Karabisi, Al-Harith ibn Asad Al-Muhasibi daga cikin su malamai masu ɗimmiya sun tabbatar cewa hadisi in ya inganta, magana duka in ta inganta daga wanda aka aminta da shi, tana amfani da ilimi ne ba zato ba. Cewa tana amfani da zato falsafa ne. Ibn Khuwaizmandad ba Malike ne, yana da magana mai tsawo mai kyau mai ma'ana akan wannan. Yana cewa الخبر الواحد، خبر الواحد الذي لم يروه إلا الواحد والاثنان، ويقع بهذا الضرب أيضا العلم الضروري ضروري، نص على ذلك مالك. Ilimi na tilas, hadithul ahad na mutum ɗaya ko biyu in ka yarda da su yana baka ilimi na yaƙini, saɓanin abin da falasifa ke cewa. Shekarun jiya na buga misali a nan wurin tafsiri, domin na faɗa musu zan yi tafiya official daga jami'a ta kwana guda. Kashi gari na dawo nake ba su labarin na bibi tafsirin da aka yi jiya ta Facebook har ƙarshensa. Tun ina cikin jirgi bayan mun sauka Abuja nake kallo har na isa hotel. Duk na gama ba su wannan labari sai na jarraba su, ce tsakanin ku da Allah wannan labarin na faɗa kun gaskata ni ko ka ce wallahi sun gaskata ni. Na ce to ni da wa na baku wannan labari? Wa ya ganni sanda nake zuwa airport cikin ku? Wa ya ganni ko ya ga bidiyo na sanda na je Abuja? Ashe muna amfani da wannan a rayuwar mu da kullum, sai ga hadisan manzon Allah za mu ce a'a, hadisi ba a karɓarsa sai ya zama mutawatiri. Mu riƙa zolayar hadisa da shi ba ne. Kuma mai faɗin wannan magana zai yi rantsuwa malamin sa yana sauƙi Ƙur'ani ƙasa da minti 30. Abin da hankali bai ko ɗauka. Sai mu ce kai ma wannan labarin naka khabarul wahid ne, bai zan mutawatiri ba. Ka kawo almajiran sun karatun ka kai su 70 su faɗa mana haka. So abin mamaki ne matuƙa, amma kuma hakika ne ba abin mamaki ba ne ga waɗanda ke bin ɗariƙar sufanci su ce ba su karɓa hadisin manzon Allah sai ya zan mutawatiri, ko aƙalla ba su gaskata shi, wai yana matsayin zato. Su ne waɗanda suke da waliyi mai azumin kwana 15 ya yi sahur guda, ya koma kwana 15 ya buɗin baki guda. Ko ba ku ji wannan ba? Ibrahim Adama, waliyi mai taya Makka yana cin laka har ya dawo bai ci abinci ba. Suna da Bishir Alhafi da suke cewa ana kiransa hafi marar takalma saboda shi bai taya da takalma, kuma a tsawon rayuwarsa dabbobi sun daina kashi akan hanya don gudun kada Bishir Alhafi ya taka. Mai gaskata wannan magana yake kare ta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan Najeriya an ba mu labari, kun gani ga social media, wali Shehu Gibrima ko na Maiduguri mai sauka Alkurani miliyan 70, sai dai makansa sauka Ƙur'ani miliyan 10, sannan mai sai da Abubakar miliyan 10, sai da na Umar miliyan 10, sai da na Usman miliyan 10, sai da na Aliyu miliyan 10, Shehu Tijjani miliyan 10, Shehu Inyas miliyan 10. Miliyan nawa kenan? Miliyan 70. Kuma a haka sai da ya halwa ta shekara 20. Mai ba da labarin kun gan shi yana cewa an haifi yarsa ya shiga halwa, Ranar da ya fito ne ya ɗaura mata aure, ga ta nan ma tana tare da mu. Kun ji wannan ko ba ku ji ba? Masu irin wannan almara amma kuma suke sa mana shakku game da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun san yadda falsafa da aiki shi ɗaya ɓanna a cikin wannan ƙungiyoyi, amma mukan kame bakinmu ne sai lokacin da ya zama lalura mai magana. To irin yanzu dole ne, domin zallatul alim fitnatul alam. Malami in ya samu zamiya yi talalabiya, to duk duniya na iya shiga cikin fitina. Saboda haka wajibi ne ga duk wanda adda abin bayani yayi bayani. Da yawa shedannu sun shiga rigar addini sun gurɓata shi, kuma wasu sun ɗauka sun ce su waliyai ne. Akwai waliyai mahaukata, wali wanda tsintar kaya yake a bola, amma a gurin su waliyi ne. Kuma da yawa waɗanda sun shiga wannan tafarki, shaiɗan ya zo ya musu dibilwa, ya lalata hankalinsu. Akwai wanda suka ba da labari, Azzakiyul Madgari, wanda aka ce shekara 3 yana tara kuɗin aikin hajji. Duk shekara sai ya tara kuɗin aikin hajji, sai ya ga annabi, annabi ya ce bai kakka tafi, saboda Allah annabi ne ya gani ko shaiɗan? Wai a ta uku ya ce shi gaskiya sai ya tafi. To sai da ya tafi, ya kai hanya, ya kai tsakiya, sai ya gamu da annabi. Sai annabi ya ce mai ka juyo, ni zan yi maka aikin hajjin bana, sannan zan roƙi Allah ya halicci mala'ikan da zai riƙa maka aikin hajji duk shekara a ranar tashin kiyama. Wasu ya juyo ya dawo gida. To kaga mutanen da ke da irin wannan, a ce kuma za su kawo mana su da abin da hankali bai ko ɗauka, amma kuma su ɗauki hankalin buciya sai an je ga yaƙini sannan mu karɓi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To babu shakka suna so su lalata mana addini. Maganan ce ai maganan karɓa daban, maganan aiki daban. Kana aiki daban da baka karɓa ba. Yanzu ni in na yi sallar asuba, na zauna na rinka zikiri har rana ta fito, na tashi na yi raka'a biyu, ina jin Allah ya bani ladan hajji da umra. Wannan hadisi hadisu ahadu ne. Inda ban yarda da shi ba, ina ba zan ci bata lokaci ba, ina zaunawa in ɗauki wannan lokaci ina ibada. Ashe aiki da shi da nake, me yake nuna? Na karɓe shi, na yarda da shi. Wani maganan zato ba zato ba, zanniyu subutu zanniyu, wannan falsafa ce, ba mu buƙatar ta wallahi. Ya ku wa musulmi, idan fitinu suka bayyana ga al'umma, abu na farko yana da kyau mu riƙa tuba da koma zuwa ga Allah. Ihdina sirat al-mustaqim. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'a sai na ce ihdini lima ikhtalafa fihi, lima ikhtalafa fihi, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Allah ka shiryar da ni ga abin da mutane ke saɓani, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza. So yana da kyau kullum in fitiniyar wannan suna bayyana, mu ta roƙon Allah ya ɗora mu akan gaskiya. Aka so ma fitintinu na rigingimu da kashe-kashe, mu ta roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah kuma ya isan mana ga waɗanda ke rura wutar su. Allah ya tona asirin su, ya gwada mana ƙarshen su, ya gwada mana baya gare su. Sannan babban abin da ke ba da kariya daga fitinu shine ka koma ga littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba ka da tsira ban daga tafarkin sunna. Duk wani tafarki da ba na sunna ba, to wallahi babu tsira a cikinsa. Sannan yana da kyau mutum ya zama mai kame harshensa da sanin bai sa baki ga abin da baya da ilimi a kansa. Yanzu daga cikin manyan manyan matsalolin mu shine duk matsalar da aka ɗauko zaka isko ya takallama fi alhabil wan nabil. Mai ilimi yayi magana, mai ɗan rubabin rubabin karatu shi ma yayi magana, jahili yayi magana, rabin jahili yayi magana, kwatar jahili ma yayi magana, wani ma wanda nassin ma bai iya ja shi ma ya tsoma bakinsa. Duk wannan yana cikin abin da ke ƙara rura wutar fitina. Allah ya kare. Sannan mu riƙa koma ga malamai masu ƙwarewa a kowane fanni. Kowane fanni yana da khasa'is nashi. To wallahi kuma babu kamar ilimin hadisi. Kaka ya ɗaukar tarihi daga wasu littafai ka karanta, in ba sa'a ka ci ba aka durmayar da kai, aka shigo maka da ruwayen ƙarya, za ka tsira. Kaka ya ɗaukar tafsirin Alƙur'ani ka bibiyi Jalalaini ko Raddul Azhani ko Ƙurtubi ka fahimci abin da aya ta ce. Amma ilimin hadisi wallahi sai malaman hadisi. Shi yasa malamai ke ta ilmul hadisi ilmun khadim wa ghayruhu min al-ulumi makhduma. Ilimin hadisi daban yake a cikin ilmomi, kuma wanda bai shiga fannin ba bai iya sani.
Saboda haka don ka ɗauko Tadribin Rawi ko Misbahur Rawi ko Nuzhatun Nazar ko Nukhbatul Fikr, kowane littafi ma kawai ka karanta shi da dare, ka karantar da mutane yau, ka karantar gobe. Na ji wani ma a Kano ce shekara 30 na karantar da Alfiya ta Iraki, amma bai gane abin da cikinta ba, saboda ba malamin hadisin ba ne, bai zurfi a cikin ilimin ba. So hadisi zai iya gyara maka tarihi. Duk ruwayen da 'yan Shi'a ke kawo suna suka sabon manzo Allah a tarihi ne, amma malaman hadisi ke tantance su faɗi wanda an na ƙarya a ciki. Malamin hadisi zai iya gyara maka tafsiri, domin akwai ruwaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ruwaye daga sahabbai, akwai ruwaye daga tabi'ai. An san ingantacce, an san wanda bai inganta ba, an san yadda suka zo. Zai iya gyara maka. Kai, malamin hadisi zai iya gyara maka luga, saboda manzo Allah sallallahu alaihi shine wanda ya kowa fasaha a luga. So ba wani ilimin da za ka yi face ilimin hadisi yana sama da shi. To in ka ce za ka kutsa a cikinsa don ɗaya ka karanta littafai sama-sama, to wallahi za a iya samun matsala. Sannan mu daina gaggawa, mu riƙa bin abubuwa da tsanaki a hankali. Mu sani kun fitina duk wanda ke kiranta, to ƙarshe a kansa take ƙarewa. Ya Allah, kare mu daga fitintunu waɗanda ke yawo dare da rana. Ya Allah, ka amintar da mu, ka ba mu zaman lafiya da wadatar arziki. Ya Allah, ka inganta mana aƙida, ka inganta mana tauhidi, ka inganta mana addini, ka kare mu daga 'yan baranda ilimi. Sannan Ubangiji da ɗauke sarki, ka tsarkake zukatanmu ga duk abin da muke, ka samu zama masu ikhlasi, masu yi don Allah. Duk wanda yake don Allah, to labudda sai Allah ya mai da shi bisa ga hanya, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin." ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا إنك عفو كريم. اللهم إنا نسألك العفو والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين وراقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين، واجعل عاقبة كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.